Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Bishara TV Channel, tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani, inda muke karanta muku littafin Sabon Al'amari na marubuciya Bilkisa Ibrahim. Ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Tabbas yanzu za ta koma gida, sai dai komai ta fancama fanjam, don ba za ta iya zama cikin damuwa da cikin ƙunci ba na rashin 'ya'ya. Dole ne ya nema musu mafita tun kafin lokaci ya ƙure musu, kowa ya san matsayinsa. To fa akwai matsala kenan, Anty Bilkisu kar dai ta yi mana butulci. Tun da ta turo ƙofar falon ta shigo yake binta da kallo, tamkar yau ya fara ganinta. Ita ko ta ƙara tamke fuska tamkar ta haɗu da maƙiyinta. Ko kallo bai ishe ta ba, ta wuce bedroom ɗinta. Har ta ɓace wa ganinsa yana bin ƙofar da ta shigo da kallo. Shi da mamakin canjawarsa da Bilkisu ta yi a yau ɗin nan. Ko dai wani abu ne yake faruwa da ita? Ya miƙe jiki a sanyaye ya rufa mata baya zuwa ɗakin. Ya tura ƙofar bedroom ɗin ya shiga. Tana tsaye tana cire kaya. Bayan ya tsaya tana ƙoƙarin cire bra ɗinta. Ya ɗora hannunsa a kan nata yana cire mata. Bata ce masa komai ba, ta ja zani ta ɗaura, ko kallon inda yake bata yi ba, ta shige banɗaki abinta, ta bar sa nan yana zaro idanuwa. Bakin gado ya zauna yana jiran fitowarta, duk da lamarin nata ya fara ɓata masa rai, amma sai ya danne tunda bata taɓa yi masa irin haka ba. Yana da tabbacin akwai abin da ya ɓata mata rai. Ya zame ya kwanta, idonsa yana kallon fankar da take juyawa a ɗakin. Ta fito daga wankan ta hau shiri ba tare da ta tuna akwai wani mutum a cikin ɗakin ba. Sai da ta gama shirin nata sannan ya tashi zaune yana kallonta. Cikin muryarsa mai daɗi ya ce, "Bili na, menene matsalarki ne a yau?" Ta ɗago idaniyar tata, amma sai ta ga yayi mata wani kwarjini na musamman. Ya Mahmud yana da kwarjini, fuskarsa tana nuna alamun tsoratarwa. Ta haɗiye maganar da ta yi niyyar yi. Tasowa ya yi a hankali ya kama hannunta suka nufi bakin gado. Ba ta yi yunƙurin ƙwacewa ba, sai ma wani 'yan ƙwalla da suka taru mata a gefen idanuwanta. Ya juyo da ita suna fuskantar juna. "Bili na, menene yake faruwa? Ki faɗa min, kin san ba na son irin waɗannan halayen, suna saurin fusata ni." Cikin sigar lallashi yake wannan furucin. Ta matso hawayen da ke idanunta, cikin rawar murya ta ce, "My handsome, dama haka kuka yi da doctor? Ashe dama haka kuka yi da Dr. Ashir, amma shi ne ka ɓoye mini? Ka fi so mu yi ta rayuwa a haka babu yara kenan? Ni da kai duk mun san muna cikin damuwar rashin samun haihuwa, amma ka san mafita kuma ka ɓoye mini. Ya Mahmud, kana so na kuwa?" A tsanake yake kallonta don ya rasa gane inda maganganun nata suka dosa. Shin na amincewa ne maganganun nata ko yaya? Ta ƙara jeho masa wata tambayar. Ba kana so na kuwa? Gaskiya ni dai a ganina ba ka so na. Da sauri yake girgiza mata kai alamar a'a. Ta ce, "To me yasa ka ɓoye min sirrinka?" Ya ɗan gyara zamansa sannan ya ce, "Ba ɓoye miki na yi ba, Bili. Kawai dai ba zan iya aikata abin da yake ce mini ba ne." Bili ta ɗan murmusa ta ɗan matso kusa da shi gab da gab. "Ai ko kana buƙatar abin da ya aikata maka. Dole ne ka ƙara aure." Cikin mamaki yake kallonta domin jin furucin bakinta. Ya ɗan cije leɓensa yana ƙasa da kansa. Ya ce, "Bili, ko kin san abin da kike faɗa kuwa?" "Na sani my handsome, kuma kai ma ka san hakan shine daidai kuma shine ya dace da mu." Shiru ya yi yana kallonta. Shi ba wani abu ba ne ya sa baya son ƙara auren ba, illa ita yake tausayi. Ya je ya auro wata ta haihu ta zo tana mata wulaƙanci. Shi kuwa ba zai juri hakan ba. Ta katse masa tunani da faɗin, Me ka yanke yanzu akan al'amarin nan? Huci ya fidda daga bakinsa sannan ya ce, to ni Bili, idan ma hakan ta kasance wa zan aura? Kin san dai ba kula wata yarinya nake yi ba a family ɗin namu ma kwata-kwata, haka nake ne. Murmushi ta saki, kar ka damu, in dai don wannan ne mun gama magana da Daddy na gidanku. Ya sanar min yana da matar da zai baka ka aura. A razane yake kallon ta ya ce, Bili, yaushe kuka yi wannan maganar da Daddy? Ta ɗan turo hanci tana faɗin, yau ɗin nan mana. Ganin da ka yi min daga can gidan nake, bayan na je wajen doctor sai na wuce can. Ya fara girgiza kai yana faɗin bayan yana ja baya yana faɗin, sai kuma ya yi shiru ya fasa maganar da zai faɗa. Bilkisu, ya za ki yi min haka? Don me za ki saka Daddy a cikin wannan maganar? Ya ƙare maganar cikin karaji tare da girgiza hannunta da ƙarfin tsiya har sai da ta runtse idanuwanta saboda zafi. Ya wurga hannun nata zuwa baya sannan ya sake daka mata wata tsawa. Tunda ke ce za ki zauna min da matar, sai ki je ki ɗauro min auren. Yana ce mata aikin banza aikin wofi. Yana kaiwa nan ya fice a fusace. Saman bene ya haura zuwa ɗakinsa, sai da ya saka ma ƙofar ɗakin nasa key sannan ya faɗa saman gado yana huci. Na ce lallai yau ran maza ya ɓaci kenan. Kansa ya dafe don jin yana shirin tsagewa. Wace ce Daddy ya zaɓa masa a matsayin mata? Shin wai me ke damun Bilkisu ne? An ce mata suna gudun kishiya, amma ga ta ita matar da kanta ta je ta rakito ma kanta. Ya ja wani wawan tsaki ji kake yi yana yin wani tsaki. Ya ce na kula gaskiya wannan yarinyar ba ta da hankali wallahi. To in ba don hauka ba da kanki za ki je ki saka a yi miki kishiya, yaya wannan abin ma za ta faru? Ita ko yana fita ta rushe da kuka, dama kamar jira take yi. Sai da ta yi mai isarta sannan ta lallashi kanta ta yi shiru. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakinsa domin ba za ta iya haƙuri ba. Ta san ya Mahmud yana da zafi sosai, amma bai taɓa nuna mata ba ɓacin ransa irin a yau ba. Lallai yau ta san ta taɓo shi, amma ya za ta yi? Hakan da ta yi shi ne daidai. Shi ma wata rana zai yi alfahari da abin da ta aikata. Idan ta ce ba zai ƙara aure ba, ai ta cutar da shi sosai, domin shi mutum ne mai son yara. Tun kafin su yi aure ba shi da hirar da ta wuce idan sun haifi yara za su yi musu kaza da kaza. Haka ma da suka yi auren, to ita ko ya za ta tauye masa haƙƙinsa tunda Allah bai ba ta nata ɗan ba? A hankali ta ƙarasa jikin ƙofar ta shiga bubbugawa, amma ya yi burus da ita. Daga ƙarshe sai ya buga mata tsawa wai kar ta sake buga masa ƙofa, idan ba haka ba zai matuƙar ɓata mata rai da kuma bata mamaki. Zamewa ta yi jikin ƙofar tana kuka. Yana jin ta da ya ga za ta dame sa sai ya kunna TV ya sa ƙara da yawa. Sai da ta yi kuka mai isarta sannan ta miƙe ta koma ɗakinta. Haka aka ci gaba da zaman doya da manja har kwana 2. Da yake weekend ne baya fita aiki, babu abin da yake sauko da shi sai sallah. Baya cin abincinta, baya shiga ɗakinta. Idan ya shigo ya ganta a falo sai ya ɗauke kai gefe. Ita ko har ta sauko daga nata fushin. Fatanta dai Allah ya ganar da mijin nata ya fahimce ta su daidaita junansu. Nur da Dina suna ɗakinsu. Nur tana kwance yayin da Dina take gefenta tana karanta musu novel mai suna Nawaf na Bilin Abdul cikin wayarsu. Dina ta dasa aya a yayin da ta kai ƙarshen feji. Nur ta kalle ta da sauri, "Kai Dina, kai Dina, ya kika tsaya kuma? Novel ɗin fa ya fara daɗi fa wallahi." Dina ta yi dariya, "Kai 'yan mata, mai da wuƙar mana, Zan ɗan huta ne na sha ruwa. Ni kaina yadda nake jin daɗin wannan novel ɗin ba zan so na daina ba. Amma bani minti 2 na je na ɗauko mana Fanta a firji. Da sauri Nur ta miƙe tana faɗin, "A'a, ni ma zato ki je ki dawo ni ma ki taho min da shi." Kicin ta nufa don ita har ma yunwa take ji. Ta duba babu abinci sai ta nufo saman Daddy don ta san a nan za ta samu abinci tabbas. Babu kowa a falon. Ta gama waige-waigen nata ba ta ga kular abincin Daddy ba. Ta ɗan ja tsaki, ita sai ma a yanzu ta tuna ba ashe fa Daddyn baya ƙasar. Da gudunta ta sauko, ji take gab sun yi karo da mutum. Ta ɗago kai da sauri sai ta ga ya Mahmud fuskarsa tamkar bai taɓa dariya ba. Ta yi saurin ja da baya tana rawar jiki don saboda tsabar tsoron da ta ji. Cikin matuƙar ɗaurewar fuska yake kallonta. Ta durƙusa tana ba shi haƙuri. Wani wawan tsaki ya ja cikin faɗa ya ce, "Ya za a yi ki ganni tunda kina tafiya da ka, useless kawai. Kuma ban hana ku saka ƙananun kaya ba a nan gidan," ya faɗa yana zare belt ɗin jikin wandonsa. Nur shiru ta yi ta fara tana yarfe hannun nata kamar wata yarinyar goye. "Yaya, don Allah ka yi haƙuri, ba don ni ba, wallahi da muka saka ba mu fito ko'ina ba, muna zaune a ɗaki. Yanzu ma na zo ɗaukan abinci ne. Please kar ka dake ni don girman Allah." Bai saurare ta ba ya lafka mata ɗaya a ƙafafunta, ga shi wandon iyakarsa gwiwa, sai kuma 'yar matsatstsiyar riga mai ƙaramin hannu. Komai na jikinta a bayyane yake. Ya ƙara lafka mata ta biyu sai ta ruƙunƙume shi tana ƙara ihunta. Da sauri mama ta fito don barci take yi, ta ƙaraso wajen tana daka masa tsawa. "Kai, me ta yi maka? Za ka baro gidanka ka zo kana dukar mini yarinya?" Da sauri ta bar jikinsa ta je ta faɗi jikin mama. Shi ko dukar da kai ya yi ƙasa yana ta ba wa maman haƙuri. Ta kuma cewa, "Wallahi ka kiyaye ni, don me za ka tasan min yarinya a gaba kana ta dukanta? Me ta yi maka da zuwanka gidan nan za ka fara dukanta?" "Mama, jibi fa shigar da take yi, kuma tuni na hana su, amma don iskanci shine suka ci gaba da yin shigarta. Jibe ta fa kamar ɗiyar Yahudawa." To fa, to ba sai ka bi ta a hankali ba? Idan kana bin su da nasiha da lallashi, ai shi ne za su bari ko? Amma haka kawai da ranar nan tsaka ka zo kana dukan min ta. Haba, wannan wace irin rayuwa ce wannan? Har ƙasa ya risina yana ba ta haƙuri, ya tashi ya fice yana gallawa Nur harara. Mama ta ja hannunta suka shiga ɗakinta tana ta mita. Su Nur kam abin nema ya samu. Wai an cuci matar baƙauye. Ta shiga rusa kuka mai uban ba da tausayi, mama tana lallashinta. Daga lallashi barcin wahala ya yi awon gaba da ita. Ita ko Dina tana ɗaki ta kulle kanta. Ta san yana gamawa da Nur kanta zai dawo. Da sauri ta shiga cire kayan jikin nata, ita ma tana canjawa da jallabiya baƙa. Na ce lallai dai wannan ba don Allah take canza kayan nan ba. Ya Mahmud kam yana fita motarsa ya shiga ya kifa kansa saman sitiyari. Lallai yana cikin matsala. Ita dai Nur lallai yana cikin matsala. Ita dai Nur ta taka sawun ɓarawo ne kawai. Ya wuce ne kawai a kanta, amma ita babu laifin da ta yi. Motarsa ya waki ya bar unguwar. Na ce Allah ya tsare hanya. Anty Bili zaune ta zabga uban tagumi. Ita fa ta gaji da fushin da ya Mahmud yake yi da ita. Me ya kamata ta yi ne a yanzu? Don su shirya ta ba shi haƙuri, amma ya ƙi sauraren ta. Ko za ta koma ta sanar da Daddy abin da yake faruwa ne? Kai a'a, wannan sirrinmu ne ni da mijina, ba sai na je na ƙara gaya Daddy ba. Da sauri ta ɗago don jin an taɓa ƙofar ɗakin.
Ya Mahmud ne ya shigo, fuskar tasa ta fara kallo. Da mamakinta sai ta ga fuskar tasa a sake take. Ta taso da sauri ta karɓi ledar hannunsa, sai da ya rungume ta a jikinsa ya manna mata kiss a kumatunsa sannan ya ce, "I love you, my Billy." Ta ce, "I love you too, my handsome." Saman kujera suka ƙarasa ta zaunar da shi. Sannan ta ajiye ledar ta nufi firji, ruwa ta bashi don ta san bai cika shan kayan lemo ba. Ya karɓa yana murmushi sai da ya shanye ya duƙa kai sannan ya dire kofin nasa a kan tebur ɗin gabansa. Jawo Bilin ya yi saman cinyarsa yana faɗin, "I miss you, Billy na." Ta far da idanu tana faɗin, "Da gaske, my handsome?" Ya jinjina kai yana lumshe idanuwa. Ta sumbaci ƙirjinsa ta ce, "Na gode sosai, my handsome. Kenan ka daina fushin da ni." Murmushi ya yi ya ce, "Ai yanzu na fahimce ki, don fitata ƙaddara ce ta kai ni zuwa gida na sauke fushin da nake yi a kan Nur." Ido ta zaro, "Kai my handsome, me ta yi maka ne?" "Ki bari kawai, haushi ta bani wallahi. Na hana su saka ƙananun kaya amma sun ƙi su bari. To ni kuwa yau zuciyar a kusa take shi ya sa na zane ta." Bili ta langwaɓar da kai gefe tana shafa sajensa. "Allah sarki Nur ɗin mama, yau mijina ya taɓa lafiyar jikinta. Amma mama ba ta yi maka komai ba?" Ya ce, "Tana nan wallahi. Ai ko na sha masifa ga shi mami ba ta nan bare ta kare ni." Ai kai ma dai da ka ƙyale ta wallahi. Ya ɗan taɓe baki, "Ki bari kawai, gara da ta ji a jikinta, gobe ai ba za ta sake sakawa ba." Daga gurin aka fara soyayya na ce bari ni dai na yi ta nan. Bayan kwana 2 Dadi ya dawo daga tafiyar da ya yi. A wannan karon ya ɗau alwashin fitar da komai fili, don haka ya bi dukkanin dangi ya sanar da su akan mitin ɗinsu da za su yi sati mai zuwa. Su Nur kam ba su san hidimar da ake yi ba. A ɓangaren mama kuwa hankalinta a tashe yake, na kula ba ta so a bayyana sabon al'amarin da ke shirin fallasuwa. Amma babu yadda za ta yi, dole ne gaskiya ta fito ko don wasiyar da Alhaji Mutallab ya bari. A yau ne sati guda ya cika, gaba ɗaya manyan dangi sun hallara a tsohon gidan Alhaji Mutallab inda ya zauna sanda yana da rai. Duk shekara sai sun sake wa gidan sabon fenti, don a nan ne suke mitin idan ya taso ko kuma wani babban taron su. Falon ya yi tsit kamar babu kowa. Alhaji Usman ne ya fara miƙewa domin shi ne babba, sai da ya yi musu addu'o'i sannan ya yi ma iyayensu da ƙannensu, ya ƙara bin fuskokin 'yan uwan nasa da kallo ɗaya bayan ɗaya, su ma shi suke kallo. Ya ja murmushi, "Ku yi haƙuri 'yan uwana, domin yau ne za a taso da tsohuwar magana wadda ta faru a baya. Yau ne al'amari zai bayyana a zukatan 'ya'yan namu, domin akwai abin da yake faruwa a cikin dangin nan namu. Ba komai ne ya sa aka tara wannan taron ba sai don faruwar wani sabon al'amari da kuma muna son cika wasiyar mahaifin namu da ya bari kafin ya bar duniya. Bayyanar komai yana da amfani domin haka ne zai ba da ma'anar warware wasiyar da ya bari. Kowa ya san waye Musbahu a cikin namu ko?" Nan da nan fuskokin kowa ya canja zuwa ɓacin rai mai tsananin gaske. To fa, ko mene ne dalilin hakan? Sai zuwa gaba za mu ji. Alhaji Usman ya ja numfashi sannan ya fitar da huci daga fuskarsa. "Ku yi haƙuri 'yan uwana, ya kamata mu buɗe sirrin da ke cikin zuciyarmu domin samun nutsuwar zukatan namu." Da sauri Alhaji Habib ya katse shi yana cewa, "Yaya ni kam da za a bi ta tawa da kawai a zartar da wasiyar Baba ba tare da an tona wani asiri ba ko da ko kaɗan, saboda ba ma son mu ji faruwar wani sabon al'amari. Bayyanar wannan sirrin Zai sa wasu su ji wani sabon al'amarin a rayuwarsu. Ko ya kuka gani 'yan uwana? Ya faɗa yana mai kallon fuskokin 'yan uwan nasa. Gaba ɗaya suka amsa da i, haka ne, hakan ma ya yi, ba sai an tona wani asiri ba. Alhaji Usman ya jinjina kai, to shi kenan, hakan ma ya yi, ni ma na yarda da shawararku. Wani littafi ya jawo ya shiga buɗewa sannan ya yi gyaran murya. Ina buƙatar nutsuwarku da hankalinku gaba ɗaya. Gaba ɗaya kuwa suka mai da hankalinsu gare shi. Ya jawo farin gilas ɗinsa ya saka ya fara karanta takardar kamar haka. Assalamu alaikum, ya ku ‘ya'yana, ina fatan takardar nan tawa za ta isa gare ku a lokacin da kuke cikin farin ciki da kuma haɗin kai. Ina addu'ar Allah ya haɗa min kanku har bayan raina. Allah ya saukar da farin ciki da ƙaunar juna da zumunci a rayuwarku. Ni Alhaji Mutallab ina mai muku wasiya a kan na aurar da ɗiyar Musbahu ga yaron Abdulmalik, wato Mahmud. Na yanke wannan hukunci ne domin yabawa da hankalin yaron. Ina da tabbacin ba zai taɓa ƙyamatarta ba, bare wata rana ya goranta mata. Ku kuma kar ku saka wani abu a zuciyar taku, kar ku ɗauka na fifita Alhaji Abdulmalik ne a kanku. Kar ku ɗauka haka saboda kawai dai na fi yarda da tarbiyyar 'ya'yan nasa ne fiye da naku. A'a, na yi haka ne saboda a ranar da Asma'u za ta rasu, ta yi alƙawarin mallakawa Mahmud ɗiyarta in har ta girma saboda son da yake yi ma yarinyar. Sai kuma Allah ya amshi rayuwarta. A wannan ranar ta tafi ne ba tare da cika alƙawarin da ta ɗauka ba. To don haka ni na cika mata kafin na bar duniya ni ma. Don ba ni da tabbacin kaiwa lokacin da yarinyar za ta mallaki hankalinta har ta isa aure. Ina fata ko bayan raina ku ida cika wannan alƙawarin ku mallaka masa matarsa a lokacin buƙatar hakan idan ta taso. Allah ya yi muku albarka, ya kyautata rayuwarku da ta 'ya'yan naku da ta 'ya'yan 'ya'yan naku ma. Alhaji Abdulmutallab mahaifinku, saƙo daga gare shi. Kowa ka kalla fuskarsa tana zubar da hawaye. Lallai yau an sosa wannan familin inda yake musu ƙaiƙayi. Da alama kuma akwai wani ɓoyayyen al'amari da ba sa son bayyanawa a kan 'ya'yan nasu. Wani sabon al'amari da yake faruwa kuma sirrin wannan family ne. Ko ma dai mene ne, idan ta yi tsami ma ji. Daga nan suka yi addu'a da tattaunawa a kan abin da ya shige musu duhu. Aka kuma tsaida ranar biki, kowa ya kama gabansa. To fa, ko wace ce wannan amaryar da za a ba wa Mahmud? Sai ku biyo ni a labari na gaba. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta, a danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Mun gode.